Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da duhu, kashi na 42. Babu abin da kika min, Na'ima. Ya yi maganar yana ɗauke Aisha daga kan cinyarta ya kwanta da ita a gefe. Cikin ƙauna da kulawa ya rungume ta tare da faɗin, "I'm sorry, ina son ki sosai matata. Kuma duk wata macen da zan so bayan ki take." Rarrashin ta yi sosai da daɗaɗɗen kalamai har ya samu ta shiru. Bai bar ɗakin ba sai da ya tabbatar ya sanyaya mata rai. Ya musu pictures a wayarsa tare da Aisha Humaira. Yana fita ta ƙara fashiya da kuka. A haka su Hajara suka dawo suka tarata. Menene kuma? Kukan na menene? Sai kin ɓata kwalliyar? Ba na yi sai ka ce wata yarinya? Jama'a sun fara taruwa, ke kuma kina nan kina kuka. Haka za a ka amarya kina wannan sakarcin? To wallahi idan ba kya danna kishin ki, za ta samu lagonki. Tana kunsa miki bakin ciki. Ki je ki tun da ke ba kya jin magana. To ni Anti Wasila, ya kuke so in yi ne? Ko dan ba ku san me nake ji ba ne a cikin raina. Gani da take kuka kamar za ta shiɗe, sai suka shiga lallaba ta. Har ta hakura ta shiru, ta shiga hada-hada da jama'a. Biki ya ƙayatar sosai. Naima ta saki ranta. Ana ta hidima da ita, duk da ba ƙaramin dauriya take ba. Don ci take tamkar ana rura mata garwashin wuta a cikin zuciyarta. Bayan magariba aka kawo amarya, kafin ƙarfe 9 kowa ya tafi. Gidan ya rage daga Na'ima da Humaira sai amarya a fati ɗinta, sai mai gadi da sauran masu aiki da ke waje. Na'ima tana zaune tana ta trying number Salman, amma ta ƙi tafiya. Abi ya shigo gidan, fati ɗinta ya zarce direct ya je mata yogurt da kazarta. Sannan ya sanar mata yana son ganin su a main falo. Ba ta yi musu ba, ta ce masa gata nan zuwa. Sai da ta kwantar da Aishatul Humaira a cikin net ɗinta, sannan ta yafa mayafi ta fita. Shigar ta falon ya daidai da ɗago kai da amarya ta yi tana gyara mayafin jikinta. Turis Na'ima ta ja ta tsaya cikin tsananin kaɗuwa da mamaki. Lokaci ɗaya gaban ta yi mummunar faɗuwa sakamakon tozali da fuskar amaryar. Da mamaki Na'ima ta dinga bin amarya Abi da kallo, da abin da take gani ya saba zatanta. A tunaninta za ta ga Salima. Tsinanne karo da ta makale wa mijinta Kamal Kamis, matar da ta tsani jin ko sunanta, balle kuma ta tozali da mummunar fuskar wacce take ƙara harzuka mami. Amma sai ta ga akasin haka, don ko wannan Salimar baƙa ce, sannan yarinya ce ɗan ya shagaf. Dan nan mamakin ta tai tare da ƙarasuwa ta nemi kujera can gefe da su ta zauna, ba tare da ta ce musu komai ba. Gyara zama Abiye yana ƙarewa matan nasa kallo cike da soyayyar kowace a zuciyarsa, sai dai son wata ya rinjaye na wata. Sauke numfashi yayi kafin ya gyara murya yana kallon su duka. A hankali ya fara magana yana ɗan satan kallon Na'ima da ya ga ta sun koyar da kanta tana kallon ƙasa. Kwata-kwata ta ƙi kallon inda yake zaune, bare kuma amarya tasa Salima. Nasiha ya musu sosai akan yadda za su zauna da juna lafiya, su mutunta juna. Sannan ya juya ga Salima yana faɗin, "Salima, ga yayarki nan, bana son ki ɗauke ta a matsayin kishiyarki, ina so ki ɗauke ta a matsayin 'yar uwarki wanda za ki iya tunkara ta idan abu ya shige miki duhu. Sannan ina so in sake jaddada miki ban aure ki dan bana son Na'ima ba, ina son matata. Bata taɓa nuna gazawa akan kula ni da kuma iyalina ba. Kada ki sa ki cewa dan bana son matata na aure ki. Na aure ki ne saboda Ubangiji ya bani damar haka. Allah ya kaddara ni a cikin mutanen da za su ƙara aure sannan su zauna da mata sama da ɗaya. Saboda haka ina so ki girmama ta, ki mutunta ta, ki bata girmanta a matsayinta na wacce take gaba da ke." Ita dai Na'ima har lokutan kanta a sunkuye yake, tana yaƙi da hawayen da ke son zubowa akan fuskarta, amma ta ki bashi damar hakan. Cikin kulawa Abi ya juyo ga Na'ima ya ce, "Uwar gida sarautar mata, Mrs. Kamal, ga kanwarki nan na kawo miki ta. Please Na'ima, bana son ki ɗauke ta less than a sister. Ki gyara mata inda ta yi kuskure, ku taru ku bani farin ciki. Sannan ba wai na auren nan ba ne don kin gaza a wani guri ba. A na yi aure ne don Allah ya bani dama kuma ya hore mini arzikin da zan zauna daga ɗaya mace har zuwa huɗu. Saboda haka yana so ki karɓe ta hannu biyu ku zauna lafiya. Hakan zai sanya ni cikin farin ciki." Kala Na'ima dai bata ce ba. Sai ma amarya Salima ce ta gyara murya tare da soma magana cikin kissa. "Insha Allah za ka same mu masu maka biyayya, kuma daga yau wallahi na ɗauke ta kamar 'yar uwa, kuma ina fatan ni ma za ta ɗauke ni haka. Insha Allah babu abin da za ka samu daga gare mu sai tarin farin ciki mara yankewa mijinmu." Mishi kawai Abi yayi kafin ya ce, "Na gode." Sake kallon Na'ima ya ce, "Baki da abin faɗa ne, uwar gidan Kamal?" "Eh," kawai ta faɗa tare da miƙewa tana gyara mayafinta. "Zan iya tafiya?" "Eh, ki je, sai da safe." Bata jira komai ba ta yi wucewar ta ɗakinta. A hankali ta mayar da ƙofar ta rufe tana sauke ajiyar zuciya tare da bin ledojin da ya ajiye mata a bedside da kallo. Ƙarasa ta ta buɗe, kaza ce guda uku, sai fresh milk da sauran tarkacen su biskit da sauransu. Tsaki ta tare da sunkutar ledan ta fito falo.
Ganin Abi shi kaɗai sa ta ƙarasa ba tare ta ce da shi komai ba, ta ajiye leda akan tebul ɗin gabansa kafin ta juya za ta bar wajen. "Na'ima," ya kira sunanta a hankali. Dakatawa ta yi da tafiyar da take ba tare da ta juyo ba, tana ƙoƙarin mai da hawayen idanunta. "Please, ki kawo min Aisha Humaira. I want to say good night." Juyowa ta yi a fusace kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Kallonsa kawai take, hawaye na bin fuskarta. Cikin sauri Abi ya ce, "Sorry, Allah ya baki haƙuri. Ki je ki kwanta, sai da safe. Za mu haɗu da safen. Ki shafa min ka Aisha Humaira, bye." Daga haka ya miƙe ya nufi ɗakin Salima ba tare da ya sake cewa komai ba. Dan juya ya ga har lokacin tana tsaye ta ƙura masa idanu. Tana ta kallonsa. Dan murmushi Abi ya cikin tsokana ya ce, "Ko za ki raka ni ɗakin amaryar?" Kukan da take dannewa ne ya ƙwace mata, kawai ta fashe da kuka tare da ruga da gudu ta shige ɗakinta, ta rufe ƙofar tana ci gaba da kukanta. Murmushi kawai kafin ya kakkashe komai ya wuce ɗakin amaryar Salima. Washe gari ma dai Na'ima ƙin tashi ta yi bare ta musu breakfast kamar yadda yawanci uwar gida ce ke yi, sai ma Salimar ce ta girkin, da ta zo kiranta ma ko kallo bata ishe ta ba. Cikin jin haushi Salima ta juya ta bar ɗakin tana faɗin, "Cikin ki ko ciki na, kar ma ki ci mana." Ita kaɗai ta yi breakfast ɗinta, kasancewar dama Abi baya fitowa da wuri. Tana cikin karyawar Abi ya fito, kujera ya ja zauna yana murmushi tare da faɗin, "Amarya, baki laifi." Sun koyar da kai tai tana murmushi ita ma kafin ta miƙe tana tambayar sa mai zai ci ta serving ɗinsa. Ganin Na'ima ba ta wajen ya sashi faɗin, "Ina antin take kuma kike cin abinci ke kaɗai?" Cikin kisa da kisisi na ta shiga faɗin, "Wallahi na yi na yi ta zo mu ci abinci amma ko kallo ban ishe ta ba. Kuma dama da na ga bata yi girkin ba na shiga kicin na da kaina, shine na je part ɗin nata, at least ta zo mu ci, amma ban san ko mene ke damunta ba, ko za ka kira ta?" Miƙewa kawai Abi ba tare da ya karɓi plate ɗin soyayyen dankalin da take miƙa masa ba, ya wuce ɗakin Na'ima. A kwance ya same ta, ta ba wa ƙofa baya. Jingina ya da ƙofar kafin ya ce, "Morning, Wafi." Bata juyo ba bare ya sa ran za ta kula shi. "Me yasa kika ƙi fitowa mu ci abinci?" "Ba na ra'ayi, a ƙoshe nake," ta faɗa ba tare da ta juyo ba. "Ok, to shikenan," ya faɗa tare da ƙarasawa ya ɗauki Aisha Humaira da ke ta wasan ta abinta. Zama ya a gefen gadon yana mata wasa, yana ɗan satan kallon Na'ima har da ya gaji ya miƙe ya fice a ɗakin nata. Shi ma kaɗan ya ci abincin kafin ya miƙe ya fice a gidan ma gaba ɗaya. Gidan Sami ya wuce ya gaishe su tare da sanar da su dama yana so ya koma bakin aikinsa cikin satin nan. Babu wanda ya ce masa komai sai fatan alkhairin da suka masa tare da tambayar sa lafiyar sa Na'imar. A kishingiɗe yake akan kujerar da ke gaban bench ɗin yana kallon ruwan da ke gudu a kan surface ɗin. Yana sanye cikin kayan shan iska, guntun wando ne da ya wuce gwiwarsa da kaɗan, sai riga short sleeve, idanunsa da sunglass, sai cup na soft drink da ke hannunsa. Faris kenan, wanda zuwa yanzu ya ƙara wani irin kyau da girma na ban mamaki. Duk da har yanzu tunanin Abra ya kasa barin zuciyarsa da gangar jikinsa. Ya riga ya san ya rasa yayarsa har abada, amma bai san me yasa ya kasa daina tunaninta ba. A hankali ya je cup ɗin a gefensa, yana ɗaukar wayarsa da take ta ruri tun ɗazu. Ganin mami ce mai kiran ya sa shi saurin ɗaga tare da yin sallama. Na'ima da har ta saddakar Faris ba zai ɗauki wayar ba, jin ya ɗauka ya sa ta fashe da kuka tana faɗin, "Faris, ina son ganin ka urgently, please, ka dawo gida, akwai matsala, ka dawo, ina buƙatar ka a kusa da ni." Da sauri ya miƙe zaune, hankali tashe yake faɗin, "Mami, lafiya? Me ya faru? Me ya aka yi miki? Sanar da ni." Bata sake cewa komai ba sai ji yayi ta kashe wayar. Cikin sauri ya lalubo lambar Rabi, bugu ɗaya a na biyun ya ɗauka yana faɗin, "Faris, ya aka yi? Me ya samu mami? Da aka yi me? Yanzu ta kira ta ce in dawo tana buƙata ta, kuma na ji tana kuka, me ya faru Abi?" "Kana ji na Faris, kar ka damu da mamanka, ta kasa daina tunanin Abra ne, maybe ta tuna ta ne shi yasa take kuka. Ka kwanta da hankalinka, ka dage da karatunka. Duk da na san ba za ka iya daina ga baki ɗaya ba, but please ka rage tunani, more especially akan Abra, kaji?" "Na ji Abba, but please you shall be there for mommy. Kaga yanzu bata da kowa, bana nan, ya bata nan. I will, kar ka damu." Daga haka suka yi sallama. Aje wayar Faris yana sauke numfashi. Ya zai ya kasa hana kansa tunanin Abra. Sai ƙoƙari ya ga dai bai shafi stories ɗinsa ba insha Allah. Yar baba na kwance a ɗaki ta yi shiru, idanun ta rufe, amma ta lula tunanin duniya. Waye wannan ɗan gayun da yake ta damunta ne? Wace kuma babur take kowa ko dai aljani ne? Da sauri ta girgiza kanta kafin a fili ta ce, "Allah ya sauke na zama matarsa, ɗan iska ne." Da sauri ta ja iska tana shakar kamshi ta ce, "Kuma turarensa mai daɗi ne, amma baƙi kiran da shi. Wai me ke damun ki ne yar baba? Ke ta kwanci a ɗaki kamar ruwa, masa tashi kafin na doke ki." Turo baki ta cikin tabara wacce ta zama ɗabi'ar ta ta ce, Ni kam inna, idan kin tsane ni ne kawai ki faɗa min na sani. Ba ni da lafiya fa, ba ki ga na rame ne zuru-zuru ba, sai ki ta yin mita da faɗa. Ina ta shiga tafa hannu sosai tana faɗin, na shiga uku. Yau na ga abin da ya fi ƙarfi na. Wai wace irin yarinya ce ke yar baba? A ce ba za ki yi hankali ba ki san annabi ya faku, kalli sa'annin ki fa, duk suna ɗakin mazajensu amma ke jiya yau. Ina kina nufin na fi ƙarfi kenan? Guda nawa nake gaba ɗaya da zan fi ƙarfi fi sabilillahi? Sai ta fashe da kuka tana kifa kanta a cinya. Zama ina tai tare da yin ƙasa da murya ta ce, haba yar baba, shalilan inna, yar gatan yayanta Musa, daina kukan kin ji, share hawayenki saurare ni. Ba dole ne kuka ba inna, tunda baba ya rasu mitar yau daban ta gobe daban, dama shi ke so na. Ina ta kama ta tace, ba haka ba ne. Ai ni uwa ce, ba zan so ki lalace ko kuma ki sangarce a aikin banza ba, shi yasa nake tsawatar da ke, amma baba abin da nake so sama da ke. Yar baba na dariya sosai ta ce, ina kin fi so na fiye da yayin Musa ko? Ina ta ɗaga kai ta ce, sosai ma, ina ruwana da wani Musa. Yanzu dai tashi ki shirya ki amso min gyaɗa, tun safe ake sallama ana nema. Turo baki da ta ce, ke inna, wai babu wata sana'a sai gyaɗa? Ni ban ga wata riba a ciki ba. Ina ta riƙe haɓa ta ce, oh, to ai ni ina gani maza tashi tun da mun shirya, idan ba mita kike so ba. Saura ki je ki ta tsokana kina ja mana ba da haƙuri ana zama lafiya. Ni da ina ba zan kula ki ba, ki bar ni kawai da tunanin da nake shi kaɗai ne ya ishe ni. Ina ta ce, mai gida min ki yar baba? Shiru yar baba ta yi tana marginawa tare da juya inna baya. Inna ta taɓa baki ta yi waje tana faɗin, Allah ya kyauta, Allah ya shirya minki. Ina na fita yar baba ta miƙe ta cire kaya tare da nufar ban ɗaki ta yi wanka. Ta shirya cikin wata tamfa mai kyau. Zai ta ce a ƙauye take amma ba ta zama cikin mummunar kama. Baba kafin ya rasu yana iya ƙoƙarinsa ganin ya kyautata mata komai ya gani yar baba. Hakan ma yake ga yayan Musa. Hakan yasa take da komai na buƙatun rayuwa. Kaf ƙawayenta ta fi sutura mai kyau. Yar baba na gyara zaman mayafin jikinta. Ba wata kwalliya a fuskarta sai kwalli da man leɓe, hakan yasa fuskar ta shar gwanin sha'awa. Ga ɗan jikin nan nata ba afki wanda yake ƙara ɓoye shekarunta. Allah ya tsare ki, ki kula banda shirme banda. Kafin ina ta ƙarasa yar baba ta ce, banda tsokana da kula samari ko? Haka zaki ce ko? Ni fa na ta ce wannan sai dai wani abun. Girgiza kai kawai na tai. Yar baba ta fita zuwa karɓar gyaɗa. A hankali take tafiya, duk wanda ta gani sai ta murguɗa masa baki. Yar baba an fito ne? Cewar wani saurayi. Rike ƙugunta tai tana murguɗa baki ta ce, wai kai Sani menene matsalar ka da ni ne? Ko bakin ciki da kake? Na ce ba na son ka. Sani ya ware idanu ya ce, wai ni na isa na haɗa kaina da ke ne? Ai ke ce sarauniyar ƙauyen nan. Kawai ki bani dama na nuna bajinta ta. Tsaki ta ce, Allah ya sauke, mai zan da kai. Ji buƙatan baki da ido in mutsi mutsi da kake da shi, ka fita a harka ta wallahi. Tana faɗin haka ta yi gaba, Sani ya bi ta da idanu. Haka ta ƙarasa gidan amsar gyaɗar, maimakon ta amsa kamar yadda inna ta so, sai ta nemi waje ta zauna suka kafa hira. Adnan na jingine a jikin wata bishiya ya harɗa hannayensa a ƙirji, yana sanye da wasu manyan kaya masu kyau wanda suka haskaka baƙar fatarsa. Fitowarsa kenan daga gidan da yake zaune saboda ya gaji da zama. Honestly ma ba zai iya zama ba tare da ya ƙara tozali da yarinyar nan ma wacce yake jin ta tamkar matarsa Abra ba. Lokaci guda so da ƙaunar ‘yar baba ya gama ratsa zuciyarsa. Har yana jin babu abin da zai hana ya maye ta da gurbin marigayya Abra Kamal Kamis. Ita ce za ta goge masa taban da ke magala a zuciyarsa. Numfashi ya sauke yana duba agogon hannunsa, ganin rana na shirin faɗuwa. Yana ƙoƙarin juyawa idanunsa ya sauka a kanta tana tafe, farantin gyaɗa na kanta sai fari take da idanunta. Wani sanyayyen murmushi yana duban ta from head to toe. Buwaye gagara misali, alhakama mai tsara komai a lokacin da ya so. Yana ganin identical twins masu tsananin kama da juna, amma bai taɓa ganin mutane masu kama da juna irin yar baba da Abra ba. Something fishy, ya faɗa cikin ransa. Yar baba har ta shige ta gabansa bata lura da shi ba, kamar daga sama ta ji ya ce, mai gida a bani gyaɗa. Da sauri ta juya tana faɗin, a'udhu billahi, wayyo Allah inna na shiga uku, ta faɗa tana dafa ƙirjinta da hannu ɗaya. Adnan ya ware manyan idanunsa waje cike da mamaki yake binta da kallo ya ce, kamar kin ga aljani? Murkuɗa baki ta ce, malam ɗan baki ka fita sabgata. Wallahi kuma aniyar ka ta bi ka, idan ka ci gaba da bina sai na kai ƙarar ka wajen mai gari. Yanzu ko dai an jima ko gobe? Adnan ya tambaya, kai baka jin tsoron mai gari ne? Da watsa hannu ya ce, for what reason zan ji tsoronsa? Bayan ke ɗin matata ce, ina nufin zaki zama matata ki ta haifa mani fitsararren yara irin ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata taɓa jin rashin kunya da batsa irin wannan ba. Ita yake cewa za ta haihu, iskanci fa kenan.
Wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Allah ya sauƙi na zama matar ɗan baki. Wallahi barkaji, ba zan taɓa son ka ba. Daga ganin ka ma mugu ne. Murmushi kawai yana faɗin, kin ga kuma ni ɗan iska ɗin ne ba, kuma dole na aure ki. Banza ta yi masa, za ta juya ya yi saurin kama hannun da ya ce, "Wait, wait mana, ɗan tsaya saboda darajar iyayenki." Jin ya ce iyaye sa ta tsaya, ta ce, "Sake ni. Shi yasa kwana 2 in nake ta caje ni kamar wata barauniya." Tsaya ma ka ce, me kake son cewa ne? A hankali ya ce, "Ya sunanki?" "Yar Baba," ta bashi amsa a taƙaice. Ya girgiza kai ya ce, "Yar Baba is not a real name, sunan gaskiya." Fari ta masa ta ce, "Oho maka ɗan ana ce na tacce." Juya ta za ta tafi, ya saurin riƙe ta yana ƙwace farantin kanta tare da ajiyewa gefe guda. Babu inda zaki sai kin faɗa min wace ce ke, su waye iyayenki, ina gidanku yake. A tsorace ta ce, "Na shiga uku. Shikenan inna ta samu abin mita ka cika ne." Ya wuta da Adnan ya zuwa jikinsa tare da rungume ta sosai a kirjinsa, shine ya saurin katse mata zancen da take yi. Ƙura mata ido ya wanda ya saukar da wata irin kasala. Ta ga Adnan ya mata wani irin kwarjini, bakin ta ya mata ɗif. Ni ne mummuna ko? Ta yi saurin girgiza masa kai tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Kalle ni, ya faɗa yana ƙura mata idanu. Hankali ta ɗago kai ta kalli Adnan. Sama da nan ba shi da muni. Dan duk ƙauyen nan ba za ta iya nuna wanda ya kai shi kyawu ba, balle ya fi shi. Amma da kakiyar muryarsa da yanayin jikinsa sai take ganin kamar zai mugunta. Yar uwarki san ba ta da tsiwa, Salaha ce mai biyayya, mai yasa halayenku suka bambanta ne? Yar uwata kuma? Ta yi maganar tana kallon sa. Eh, wadda kika ji ina gaya miki sunanta ba? Tana ina? Adnan ya jiyar zuciya ce, mu je can wurin mu zauna in nuna miki hotonta. Haka nan yar baba ta ce tana son ganin wadda ya ce yar uwarta ce. Dan ya so mata abin da yake mata gagaya rai. Suka nufi kan wani dakali suka zauna. Kafin in nuna miki sai kin gaya mini sunanki da gidanku. Yar baba ta bashi amsa. Yar baba fa ba suna bane. Afra. Afra ko Abra? Malam, ni Afra na ce maka, ta faɗa cikin tsiwa. Wa ya sa miki sunan yan gayu haka? Wani ɗan sanda ne, ta bashi amsa. Ɗan sanda kuma? Ya aka yi ɗan sanda ya sa miki suna? Shi ne mahaifinki? A'a, cewa aka yi wai baba tsinto ne yayi. Ta faɗa cikin rauni, idanunta na tara hawaye. Ras gaban Adnan ya faɗi. Idan ku haka ne, ya tabbatar Afra da Abra suna da alaƙa, duk yaran Bulama ne. Ya zara hannunsa a aljihunsa, ya ciro wayarsa, ya lalubo hotunan Abra ya miƙa mata. Da sauri ta sa hannu ta karɓa, jikinta na rawa ta ƙura wayar idanu. Cikin rawar murya ta ce, "Kai, wannan aini ce?" Matsa can, matata ta fi ki kyau, ke ba 'yar gayu ba ce ai. Don Allah da gaske 'yar uwata ce? Tana ina? Don girman Allah a ina take? Adnan ya karɓa wayar sai ce, sai mun je kin nuna min gidanku tukunna. Da sauri ta tashi ta ɗau farantin gyaɗar ta ce, tashi mu je to ka gani. Adnan ya miƙe ya bi ta. Suna tafi tana share hawaye. To kuma kukan na mene? Kasa magana tai sai sake fashe da kuka da take. Alamar akwai wani abu da yake damunta a zuciya. Ba na son kuka. Idan baki daina kukan nan ba, ba zan kai ki wurinta ba. Ta saka hannu ta goge hawayen fuska da ta ce, na daina. Don Allah ka yi haƙuri. Kin san wani Sadi a garin nan? Zaro idanuwa dai ta ce, kai, wannan ɗan daban me zai haɗa ni da shi? Na san shi. Ya aka kika san shi ne? Sannan a ina yake? Shi kaɗai ne Sadi, ana ce masa ɗan kunama. Gidansa a garin nan, yana da mata da 'ya'ya, amma ba sai ya shekara 5 baya garin nan. Ba ma a sanin ya zo balle a san ya tafi. 'Yan sanda sun sha zuwa su kama shi, amma ba a samun sa. A hankali Adnan ya furta, Sadi ɗan kunama. Ta kalli bakinsa ta ce, me kace? Ba komai, wata ran zaki nuna mini gidansa. Na shiga uku ni kaza, wallahi ba zani ba. Gaba ɗaya layin gidan nan mafarauta ne, karnuka ne, sun fi 20 a layin nan, wallahi ba zani ba. Ashe baki shirya ganin yar uwar taki ba? A'a, don Allah kar kai min haka, wallahi ina son ganin ta. Kuma har babanmu da babanmu duk zaka nuna min? Don Allah ba yaudara ta kake ba, yar uwata ce? Ya aka yi kasan yar uwata ce ma? An sha min gori a garin nan, wai ba a san iyayena ba, baba ne ya tsinto ni, shi yake min komai, rashin lafiya ta kama shi, aka tura shi wani asibiti a Kaduna. Wasu azzalumai suka bar shi ya mutu. Tuna hawaye ya gama wanke mata fuska. Wani irin tausayin yarinyar ya kama shi. Ya tuna lokacin da Abar ke masa magiya akan ya haɗa ta da mahaifinta. Allah sarki, a wannan karon ba zai iya sanar da Afra wani irin uba ne da su ba. Abin da yake burge shi da ita shine ba ta da rufi. Yanzu nan zaka ji abubuwa da dama a bakinta. Yanzu haka ya samu abokiyar gabatar da aikin da ya zo yi garin. Matata, ki daina kuka, ba na son sake ganin hawayenki don Allah. Ina son in goge laifin da na aikata miki a baya. Matarka? Wani laifi kai mata? Ba ‘yar uwar tawa kake aure ba, amma kake kira na da matarka? Sai da ta yi maganar sana'a Adnan ya dawo hayyacin sai ce, A yanzu tunda muna tare a nan, ke ce matar tawa. Allah ya kiyaye, ji mayaudari. A tanan haɗari ya ce, ni kike ce mayaudari? A'a, ya haƙuri don Allah, ga gidan namu ma mun zo. Bari in shiga in gaya wa inna, ita ma ka nuna mata hoton, sai ma ka gaya mata ka san iyayena. Adnan ya yi murmushi ce, to shikenan, maza shiga ki gaya mata. Da hanzari kamar za ta kifa ta dafa farantin gyaɗarta ta shiga cikin gidan tun daga tsoro tana kiran inna. Adnan ya ƙare wa gidan da Afra take da ido, gidan ƙasa ne, ginin ƙauye. Ya jinjina kai ya ce, Afra, Allah ne son da rama domin in gyara laifukana ya haɗa ni da ‘'yar uwar Afra. Inna, inna, fito fito! A gigice inna ta fito daga banɗaki ta yi jifa da butar hannunta tana nema ta dungura saboda yadda ta ji ‘'yar baba na kwaɗa mata kira. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu ji me zai wakana a cikin kashi na 43 kenan. Za mu da mu ɗora da gaggawa da yardar Allah. Dole nake mai cewa bisalam.